A yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa, wato gidan TV da ya saba ratsawa ko ina da ko ina a sassan duniya domin zaƙulo muku ingantattun labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood ta cikin shirin nan da muke wa lakabi da kai tsaye daga kundin Kannywood, wato shirin da ke kawo muku zafafan labarai na nishaɗantarwa da abin farin ciki da ke faruwa a masana'antar Kannywood. Yau ma mun anta ya shafin Instagram yayin da muka ga wata ƙura tana tashi, gumu yayi gumu, rikici yayi rikici, hayaniya ta yi hayaniya, wato rikici ne da ke faruwa tsakanin shahararren mawaƙin nan Abdul Diwan da kuma sabuwar jarumar Kannywood Sa'adatu Marana, wadda jarumar take ikirarin cewa jarumi Abdul Diwan ya yaudare ta ne ta hanyar soyayya yayin da ya kwamushe mata dukkanin 'yan kuɗaɗenta, kuma ya yi alƙawarin zai aure ta, daga bisani kuma ya zo ya ce ya fasa. Hatta kuɗin aure da ya kai wanda aka yi masa baikon biki sai da ya sa aka karɓo mishi kayansa. To wannan rikici yana faruwa ne yayin da shi jarumin Abdul Diwan ya fito yake cewa duk abin da ta faɗa akan shi ƙarya ne, babu wani abu da ya faru tsakanin shi, shi bai taɓa mata alƙawarin cewar zai aure ta ba, haka zalika kuma shi bata kashe mishi ko sisi ba. Wanda a baya jarumar ta yi bayanin cewar dukkanin wani abu da yake takama da shi ita ce sila, kuma ita ce ta nema mishi komai da yake da shi a duniya, har ma da kayan shi na ofis ɗin shi jaruma Sa'adatu Marana ta ce ita ta saya mishi, haka zalika da sutura da yake sanyawa yake yin bagu a duniya duk ita ta saya mishi. Daga bisani kuma sai gashi a shafin nata na Instagram ta zo tana yi mishi kazafin cewar ya yaudari wata yarinya har ya mata ciki. Shahararren mawaƙin Abdul Diwan ya fito ya ƙaryata wannan zargi, haka zalika kuma ya faɗa wa duniya cewar duk tana mishi waɗannan abubuwan ne saboda ta kawo mishi tayin soyayya ya ƙi karɓa, take yin hakan ta zama ma'asasin yaɗa wannan ƙazafi da ake mishi a social media na cewa ya yi soyayya da wata yarinya ya yaudare ta ya mata ciki. To kuma zancen gaskiya shine ƙarya ake mishi, kuma Sa'adatu Marana ta yi hakan ne domin ta ci zarafin shi saboda ta kawo mishi tayin soyayya ya ƙi karɓa. Idan ba ku manta ba, a baya jarumar takan yi posting ne na hotunan shi tare da daɗaɗɗen kalamai da kuma furici na fatan alkhairi a gare shi, har ma takan haɗa sunan shi da nata, wato Sa'ab, wato Sa'adatu Abdul. Hakan ya nuna wa duniya cewar akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin shahararriyar jarumar da kuma shahararren mawaƙin, sai kuma yanzu suka dinga tafka wani rikici a tsakaninsu wanda rikicin ya ɗauki tsawon watanni 3 suna tafka shi, sai a yanzu ne da rikicin ya yi tsamari shahararren mawaƙin ya fito yake gaya wa duniya cewar tana yin hakan ne saboda nuna duniya cewar ya zalunce ta, alhali shi ko kwandalarta bai taɓa ci ba, kuma da take yin batun cewar ta haɗa mishi kayan ofis to duk ƙarya ne, domin kuwa da gumin shi ya haɗa kayan ofis ɗin shi. To, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka AMD TV Hausa domin samun labarai da ɗumi su daga kundin Kannywood, wato a cikin shirin namu na kai tsaye daga kundin Kannywood. Ku danna subscribe kana kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.